Na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Wato tarbiyya ke da muka ji muka kala tare da Fatima Mudi, sannan muka nishaɗantu da wannan wato faifai a kasancewa muna jiran bakonmu. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukunin tattauna tare da shi, kasancewa na tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkamu da Umar.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin wato shugaban matasa na jam'iyyar APC na yankin Arewa ta Tsakiya, wato Honorable Zubairu Aliyu Rogun, wanda kuma za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi siyasa da ƙalubale ga matasa a Najeriya. A Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
Na samu ku lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu ya jama'a.
To Honorable, a gurguje da mun so mu fara da tarihinka saboda masu kallon mu su ji irin gwagwarmayar da kai a matsayinka na matashi har Allah ya kawo ka kan wannan a wato babban matsayi da kake kai a halin yanzu. To amma da yake ba mu da lokaci, watakila nan gaba idan ka zo za mu duba tarihi daga farko zuwa ƙarshe. A yanzu kai tsaye mu fara da wato daga shiganka ofis kawo yanzu, ina jin an samu wajen kimanin wata 4 ko ma har da wani abu. Wane tsare-tsare ka taras wanda ko ka yi a wato tsammanin abin da ka samu a jam'iyya na tanadi ga matasa shi ka samu, ko kuwa akwai wani abin da baka yi zato ba da ka sami shi a ofis?
A to, na gode jama'a gida, salamu alaikum.
Alaikum.
Yadda kuka sani, ni Banufe ne, kuma zan ce ku yi haƙuri, a Hausan nawa bai nuna sosai ba.
To ai ga masu gidan
Ba komi, tunda na yarje maka kai magana.
Katsinawa da Nufawa wasu wane ne gaba ba mu
sani. Mu ne gaba da su mana.
A to ne a su mutane suna jin mu a gida yanzu. To assalamu alaikum. In kun gani to APC tun da muka shigawa daga March ne kuma zuwa yanzu watan namu
kusan 5 kenan.
Biyar,
Biyar ma kenan.
Kusan 5 kenan.
Haka ne.
Amma a mene muna yi a kan su matasa na tsakiyar Najeriya wanda nake Shugaban nasu, shine cewar muna nan muna mu'amala yadda za mu ada hannun Kuma mu shirya.
Shugabanta. Na'am.
A lalle kam mun san cewa nan Najeriya yanzu muna da sun matsaloli, kuma ba kawai Najeriya kawai ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko mutum dukanmu a gidanmu muna da matsaloli.
Haka ne.
Kuma aka Allah yake tsarinsa. Domin aka muna na, amma yadda mu muna tunani yanzu, mun wuce wurin tunanin cewa kawai siyasa kawai.
Na'am. To.
Abinda plan da muka da shi ne cewa jiya muka yi unveiling din action plan dinmu daga tsakiyar Najeriya.
To, kun ƙaddamar da na'am.
E, mu yi a National Secretariat na APC.
To.
So muka ɗau a Hajiya Ramatu Tijani Aliyu, FCT Minister State.
Oh, eh, eh.
Ita ne za ta yi chairman don Advisory Council.
To.
Mun kira abin APC North Central Youth Campaign Advisory Council.
Oh, wannan taro kawai na North Central ne kawai.
North Central kenan.
Oh, to, na'am.
Na National Youth Leader daban, kowa da tsari na shi.
Eh, haka na gane, eh, na gane, eh.
So domin aka plan din namu mun unveil din shi jiya. Kuma abin da muna so mu yi ne cewa za mu bi duk tsakiyar Najeriya din na Central, mu je mu sami sun matasa, mu yi magana meye ne matsalolin da yake muna da shi a kasa, ya za mu yi mu bi.
To, to.
Amma a cikin namu wanda ni na doka cewa insha Allah in Allah ya yarda shine cewar ko wani abin da za mu zo da shi, muna kiran shi, za mu kiran shi North Central Youth Agribusiness Development Trust Fund.
To.
Wanda yake insha Allah wa ta'ala
Na haɓaka harkokin kasuwanci, ƙananan kasuwanci ga eh.
abinda muna nuhimani cewa ka gan su matasa akwai unemployment da yawa, ba aiki a gari.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
So kuma muna siyasa da su baban namu kuma suna nan, amma mu muna so mu haɗa hannu da su yanzu ne.
Lallai. Na'am.
Domin in mun haɗa hannu da su mun san insha Allah za mu samu cin gabawa. So domin aka mun kawo planning din, in mun yi ba magana APC kawai wannan ba.
Ah.
In mun yi, shi yasa ban ma sa APC a gaban ba.
To.
Muka ce we North Central Youth Agri, matasa kawai daga North Central, plan namu kenan.
To, matasa kawai ko daga wace jam'iyya suke. Ah, ah, to.
So za mu duba wane ne senator daga tsayin namu, wane ne House of Rep. Za mu kawo su Abuja nan, mu zona da su, mu yi magana da su.
To.
Muna so ku da Allah domin Allah, trust fund din za mu samu wanda yake shi aikinsa ne, ba na cewa na siyasa ba ne, ba na party ba ne.
Na'am. To. To.
Za mu kawo shi, za kawo advert yadda wake za su apply, wanda ya zai ci za a ba shi.
To.
In an ba shi zai fara aiki a kan cewar to za mu biya ta yadda za mu samu sun senator. Misali calculation namu cewa in senator zai ya sa 1 million a ciki account din a wata guda, House of Rep ya sa 500,000 a wata guda.
Eh. Oh, to a wata guda.
So projection namu ne cewa in senator ya sa 1 million, misali yanzu mun san insha Allah za mu ci zaɓe da za mu yi a 2023.
Ah. Haka ne.
Misali mu ce wai mun ci zaɓe kamar senator 15, misali mun ci zaɓe House of Rep 40.
Eh. Eh.
So 40 da 15 da mun hada kadan da muka ce 501 million, a cikin wata da za mu ta samu 35 million.
Biyar kaga eh, eh, gaskiya gaskiya ne sosai. To.
Su gwamnoni na Central za mu biya ta a gurin su insha Allah su ma su yi ƙoƙari su sa 55 million wata guda a cikin account din.
To. To su ma. To. To.
So mu ne cewa
To a ministoci fa ko su ba sa ciki?
dukansu haka, amma ka san wanda suka aka zaɓe su
Eh, ministocinku na wannan. Eh.
shine mu'amalan namu.
Oh, su ne to na gane zaɓaɓɓun mutane, eh, minister appointment.
Ka gan minista yanzu appointment ne, muna da tsari akan wanda aka su aka a zaɓen nasu.
Eh, na gane, na gane. Oh, to.
So domin aka calculation din mu muna nan muna yi akan cewa su ne target namu na fari.
To. Eh.
So in mun za mu calculation mu ne cewa za mu samu kamar miliyan 500 ba goma.
To a shekara kenan ko a wata?
Ya zan samu a cikin wata 6,
A wata 6 to na'am, eh, shida.
a wata 6.
Ah.
In ya samu aka za mu do kamar na fari mu do matasa goma goma A state guda guda, a jihar guda guda daga North Central. In an do misali 70 kenan.
Na'am.
So za mu partner da wanda ana ce International Institute of Tropical Agriculture,
To.
Mm.
wanda yake wata 3 za su je training, in-house training. In sun yi training din an kare, za su taho da business plan don su. In sun kawo business plan don su, za mu sa su another 3 months training,
Mm.
To.
wanda yake in sun yi training practical, za a tuturo su a san agricultural development establishment,
Mm. To.
Mm.
wanda za abinda aka koya a cikin training ciki, za a zo a samu practical experience dinsa.
To. Eh. To.
Na'am.
So bayan an kare duka a wannan lokacin da ana training, za mu samu ko misali ko 20 zuwa 50,000, depending on kuɗin da aka samu,
Eh.
Mm.
To.
a ta ba su wata wata. Ba za ka bar iyalinka a gida ba ka ce kana wani training baka ba su komi ba.
Baka ba su komi ba, na'am.
So we are having plan wanda ike zai take care wanda sun sa nan.
Mm. To.
So daga gurin muna nufi insha Allah wa Allah ya ba mu tsawon rai da rai da lafiya,
Mm.
Eh.
a ba mutum baya an kare duka sun matasan, a ba su kamar 5-5 million, a ji a fara business nasu.
Wai wai wai, to a wannan babban tanadi ne ƙwarai ga
Ha, babban
So plan
matasa.
tanadi ne.
namu kenan. Ina faɗi akan TV yanzu, zai yi PDP akwai waɗansu abubuwa muna da su a ciki da ba zan faɗi a nan ba,
Eh. Eh. Eh, na gane, to
Mm.
domin mun ba su plan namu, su ma
eh, haka ne, eh. Za su iya sata
Na'am.
za su iya su za sata a ce wai mu ma muna yin wannan.
ansa ko? Eh.
So su matasa su sani cewa mu ne muka kawo wannan plan ne.
Na'am.
Oh.
Wani ya fita ya gaya muku shi zai yi wannan, yana da karya ne domin ya samu zaɓen nasu a party nasu.
Eh, eh. Eh, na APC ne wannan. Eh, eh.
So su sani cewa mu muna da wannan aniya
Mm.
Na'am.
don mu akan wannan.
Mm.
Insha Allah ta'ala Allah zai ba mu shiri a kai, za mu samu ci gaba a kansa.
To na'am, Honorable Rogun, baya ga wannan matsala ta rashin aiki da kuke dubawa a matsayin shine watakila babban ajanda naku na wannan tsari. Yaya kuka kalli batun shaye-shaye wanda ake ganin cewa matasa sun yi nisa cikin shaye-shaye, duk inda aka abin nan alƙaluman suna nuna akwai matsala a nan gaba?
Na'am.
Sannan kuma ga maganar rashin karatu, ci gaban karatu, wani zai gama primary daga nan babu kuɗin da zai tafi secondary ma, balle a yi maganar universities. Yaya kuke abin nan, shi wannan yana cikin tsari?
Ye, ka ganin wani abu ne ka shaye-shaye da ka faɗi yanzu nan, akwai wani abu ne, in ba ka yin komi, ba ka da kuɗi,
Mm. Oh, to,
Mm.
ba ka da aiki, wancan zai sa ka ka yi wanda sa abubuwa da ba su da kyau.
to,
Na'am.
to.
Zai sa ka shaye, ba ma shaye kawai ba, zai sa ka sami su wanda suna abubuwa da baya da kyau, a recruiting su masara zuwa banditry a
Mm. Eh, haka. Ko ta'addanci ma haka, eh, eh, haka,
Mm.
wannan.
eh.
Amma in kana da kuɗin naka, kana da hujja abin da kana yi, ka san
Abin yi.
Eh,
cewa a na yi wannan zan samu wannan. Na akwai matasa suna da yawa suna wahala, ka je nan ka je nan, ba ka samu komi, ko ma ƙaramin da ka samu bai yi komi ba a gurin abin da kana so ka yi.
gaskiya. Mm. Mm.
So mun sani misali abin da nake faɗi da azu, ka gani an ba mutum da ya 5 million yanzu, in kuma ya yi business, yana da a hukumomin business yadda yana so ya yi, ka gani.
Haka ne. Mm. Ah, lalle yes. Eh, eh, haka.
Mm.
A misali yanzu mun san cewa in Allah ya yarda, kai da kana da 5 million kana business ɗinka, ba cewai ba zai shafi iyalinka kawai ba.
Mm.
To.
Kai ma yanzu za ka tadu ka cewa ina nemo finance officer da zai ta handle man finances dina,
Mm.
Mm.
ina nemo manager da zai handle man ba.
Eh, da sai handle, eh.
So misali a our calculation daga fari, kai ma za ka yi
Mm.
Na'am.
ka ido da su kamar mutum bakwai a ƙarƙashin ka, ka sa su a ƙarƙashin su ma suna aiki a gurinka.
Oh, a ƙarƙashinka. Eh, haka ne. Eh, gaskiya ne suna.
In ka doka mutum misali mutum 70 da muna can yanzu, a anyan bakwai
Mm.
Kowa an samu mutum bakwai, eh, kaga wajen 100, eh, ya wannan ba.
kuma almost 700 kenan, ka gane. So wannan abun kuma bari in gaya maka wani abu kuma, ba su gwamnoni ko su sanata kawai ne muna targeting ba.
Na'am. To.
Mm.
In ka yi su wannan abin sun international partner, misali World Bank, misali International Monetary Fund,
Mm.
Na'am.
Mm.
ECOWAS and even European Union, in sun gan kuna da gaskiya abin da kuna yi, wallahi suna ba da.
Mm. Haka. Eh. Oh.
Misali, African Development Bank, president din shi yanzu yan Nigeria ne, Adesina.
Eh. Eh, ɗan Najeriya ne Adeshina ƙwarai. Eh.
So Adesina din su focus nasu a kan nomi ne.
To.
Ga kuma CBN na gurin, Department of Finance Office suna wani, ga kuma Federal Ministry of Agriculture,
Eh. Ah.
Na'am.
To.
wanda yake za a gan tukuna cewa ku kuna da gaskiya a kai abin da kuna yi.
To. Ah, to, to.
So ba su sanata kawai ba, in mun zo mun samu projection namu yadda na gaya maka a 6 month shine 490 million.
Mm. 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 Mm.
Wallahi zai yi wani organization kawai kawo $1 million wanda yake kamar miliyan 700 ne yanzu.
To. Gaskiya ne. In dai an ga kuna da gaskiya da
Na'am.
Kuna da gaskiya da amana kuma kuna cin gaba a kan mu'amala din, wallahi kai ya Allah ya yarda.
amana da za a riƙe. Eh, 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 abin da kuke. Eh. To wannan ka sake ba wa PDP sata amsa kuma.
Mm.
Ba a'a, gaskiya ne, za su iya yin gaskiya.
Mm.
To shine matsala.
Su fito su za su yi gaskiyan.
To.
Mun riga mun ga abin da suka yi.
Mm.
Ga Baba Buhari a kai nomin Najeriya nan.
Na'am. Mm. Mm, mm.
Mun san yadda shinkafa yake a nan Najeriya.
Mm.
Ba yadda za ka yi ka ce wai duka ne kaya, amma a kan nomi a nan Najeriya yau
Mm.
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 sai dai muna so mu yi na cewa ba za mu yi na gaskiya ba ne.
To.
Baba Buhari ya yi ƙoƙari a kan agriculture a nan Najeriya,
Mm.
Mm.
kuma sun wanda suna nome su ma yau na gaya maka Allah wa ta'ala suna dariya, suna yin mamala abin da yake
Mm. Eh. Mm. To. Eh, gaskiya ne sosai, eh, sosai kuwa, eh.
Suna farin ciki. Mm.
suna farin ciki akan abin da ba ga CBN ba, muka san an borrower ana ba da kuɗi, ga NISA Bank, in kana da business an san cewa kai kana gaskiya, ana ba da 10 million, 5 million.
Eh. Eh, Anchor Borrowers haka ne. Mm. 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 Haka ne. To, muna so mu duba abin da ya shafi takarar jam'iyya na duk da ba mu da lokaci da mun duba abubuwan matasa ɗin nan da yawa, amma mu duba batun Muslim Muslim ticket ɗin nan da ake yi, wanda galibi matsalar ma ana ganin tafi yawa a nan arewa ta tsakiya, inda ake samun Kirista da Musulmi, wanda za a ce Kirista suna da yawa a wannan zone ɗin fiye da a arewa ta yamma ko arewa ta gabas.
So abin da mu muna
Yaya kuka ɗauko hanyar tunkaran wannan don wayar wa mutane kai su karɓi wannan tafiyan ba tare da an samu bambancin addini ba?
To na gode, kuma na yi godiya ne akan cewa maganar da ka kawo don
Eh, eh, eh.
siyasa yadda muna da shi a cikin constitution namu
Mm.
ba
Ba addini a ciki.
addini a ciki.
Eh, gaskiya ne.
Kuma in ka duba daga baya wurin da muna zuwa, mun samun sun president daga military era, ga
Mm.
Eh, haka.
Muslim yana president, ga Muslim yana vice, ga Christian yana president, ga Christian yana.
Eh, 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 ga Kirista yana baya.
Bari gaya maka wani ma abu.
Eh,
Awolowo lokacinsa,
eh, eh.
shi Christian ne.
Na'am.
Wani ina gana Akintola shi ne vice dan shi,
Eh,
Mm.
shi Christian ne.
eh, haka ne, shi ma Kirista ne, haka ne sosai.
Amma Tafawa Balewa, Awolowo din ya cire Akintola.
Mm.
Tafawa Balewa musulmi, shi ne ya yi anya yadda ya kawo Akintola an mai da shi.
To,
Kuma lokacin Awolowo ya je kawo musulmi
to,
Mm.
to, to.
ya zo yi vice nashi. Ba addini a cikin siyasa.
Ai, na.
Amma a Najeriya nan yau muna samun matsalan domin waransu suna so su ci gaba nasu a wurin siyasa, sai su kawo maganan addini.
Addini, na'am.
Mm.
Ni musulmi ne, kuma wanda ina da su wanda suna aiki a cikin ofis dina su Christian ne.
Na'am. Eh, eh, to.
So amma abu ne siyasa daban, addini
Addini daban.
Daban.
daban. Ba kan wanda suna aiki da ni da suna Christian ne, su ba cewai akan Christian na su ba, akan abu wani aiki ne za ka yi ka yi man a ofis ɗin nan wanda za mu ci samu ci gabawa da su
Mm. Ah, to, to.
Mm.
duk matasa da suna under mu.
Eh, eh, to.
Ka gane? So domin aka Muslim Muslim ticket da APC ta kawo
Mm.
Mm.
ba a kai addini ba. In kuma zan tuna muku 1993 election da aka yi, wanda aka ce the best freest election a nan Nigeria, Abiola musulmi,
Eh, eh, haka ne ƙwarai.
Mm.
Kin da musulmi.
Haka ne.
So akan addini ne aka kuma an ci zaɓen.
Kuma an Eh, sosai.
So a cikin nan Central, tsakiyar Najeriya da muke yanzu, muna da kiristancoci, amma ba ce wai aka addini aka ɗau Shettima ba. Mene Shettima zai yi da za mu ci zaɓe, kuma wanda zai taimake Tinubu da shi ma za su yi aikatawa mai kyau, ci gaba ma Najeriya. Kaji yanzu an ɗau governor of Plateau State, shugaban Plateau, wanda yake shi ne director general campaign council, kuma shi pastor ne.
Haka ne. Gwamnonin Arewa, eh, shi ne ma
Tinubu da muna haɗi yanzu yana da matan Pastor, senior pastor.
mata pastor. Gaskiya ne.
Yanshi kana ji na? Yanshi da muna jin Seyi Tinubu, shi Christian ne. In baka sani ba in gaya maka, shi Christian ne.
Oh, shi ba baya nuna bambancin addini.
Shi ba addini. Tinubu da kana ganin yanzu ya ba kowa, tunda yake duniya da muke yanzu mun same kanmu a wurin da yake akwai kristantoci, akwai musulmi.
Haka ne.
So ba cewa addini yana cikin siyasa da muke yi ba. In kuma kai ce ni Christian da ina son yi ci gaba, Allah ya sa albarka, za mu addu'a a kiyoma.
Gaskiya ne.
In sai mun kai kiyoma kafin ka sani.
Gaskiya ne.
Lokacin wato muna nan mu in muna addu'a, in sun kristoci sun yi addu'a, zan ce amin, zan da ce Allahumma amin.
Gaskiya ne.
Domin na riga na zo cikin siyasa wanda sun kristantoci suna ciki. Amma me ne zai samu zai bar mu mu samu misali Shettima yanzu, ka je ka duba tarihi don zaɓen nashi a North East, kuma mun san cewa North West shi ke da yawa fiye a Nigeria.
Haka ne.
Sai kuma wurin Tinubu da ya zo South West, sai za mu zo na Central. Na Central yana gaba North East in terms of voters registration.
Yawan ƙuri'u,
So Atiku ya fito daga North East, a zo a do mutum daga North Central yanzu. Ka san dole a nan Nigeria, ni Banufe ne, ina ga yan Banufe na, misali hajiya na Katsina yanzu, ka san bayina Suna Katsina.
Bayi.
So domin aka zan so Banufe.
Haka ne.
So wurin zaɓen yana affecting din yadda su mutane suna zabowa. So shi yasa aka kawo Excellency Shettima, Kashim Shettima. So za mu yi attack don su PDP a gurin.
To. Ta ina kenan?
Ta North East wurin Atiku. Ai ka san North East.
Zai rage wa Atiku votes kenan.
Of course, it's very strategic.
To can arewa ta yamma kuma shi Buhari ne zai taimaka a can ko waye menene?
Ka san ba maganan Buhari kawai ba. Mun san cewa Baba Buhari, gaskiya kam zai taimako a gurin. Amma abinda Baba Buhari ya riga ya yi a arewa, ba North West kawai ba, duk Najeriya.
Haka ne.
Ka san wanda suna da yawa fiye, ka je ka duba GDP na Nigeria yanzu yau, agriculture is contributing the largest a cikin GDP and employment kuma.
Harkokin noma,
Agriculture sector is the largest wanda yake ba da aikewa a nan Nigeria. Nome dan ne. Kuma baba ya riga ya aiki a kan nomai.
Haka ne, yayi.
Ya yi ƙoƙari sosai a kansa.
To ko dan wannan ma mutane za
wannan ma zai sa su mutane su ba APC zaɓen insha Allah.
Umar, muna da minti ɗaya
Haka ne. To a cikin minti ɗaya, wataƙila wani rabu ba mu da isasshen lokaci ne. A cikin minti ɗaya, me zaka ce ga matasan Najeriya, musamman akan wannan zaɓen da ke tafi wanda
To, ina son gaya masu matasan Najeriya cewa su sani cewa siyasa kar mu bari barewan siyasa. Ba abin da ya dame ni da siyasa. There is this notion da ana ce politics is dirty, it's a dirty game. Ni na Allah ya kiyaye.
Baka yarda da wannan ba? Baka yarda ba?
Ban yadda ba. Domin me? In ka gan nan studio da muke is very beautiful, yana da kyau. Sun bricklayer da suka aiki a nan kamin a sa studio wannan yana da kyau, aka an riga aiki da aminsu ya yi datti. Daga baya shine an kare aikin domin mu samu studio da yake lahiya, sai su wanke hannunsu.
In ka gan United States yanzu yau da muka yi democracy dan su, an riga an taba an kashe president da yake akan Shi Abraham Lincoln an kashe shi.
Gaskiya ne.
So there's situations everywhere kafin su samu ci gabawa yadda suna samu yau.
Ga John Kennedy ma an kashe shi.
Su ma sun riga sun samu matsaloli daga baya.
Baya, amma ya gyaru daga
Kamin, that is to say, su ma sun riga sun sa hannunsu a cikin dattin. An sa hannunsu, an do abin da za a doka, aka hiddo da hannunsu, sai a wanke hannu.
Yanzu To.
Ga ni abin da nake gaya masu matasawa, ku hiddo ku zo mu yi siyasa.
To, madalla, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar, da fatan za ka sake dawowa nan gaba don mu sake duba wasu
Muna godiya sosai da wannan gudunmawar taka.
Insha Allah.
To, muna godiya sosai.
Insha Allah.
To, masu kallon mu, da fatan kun bibiyar shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shi har zuwa yanzu, inda a daidai dan nake cewa ku tare mu wato gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka. A ku tare mu kai a sati mai zuwa ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu ne wato Honorable Zubairu Aliyu Rogo wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri, da kuma taimakon waɗanda suka sa mana hannu, ma'aikatanmu a cikin wato wannan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu kamar Mr. Alex da kuma Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku kamar yadda kuka ga shirin a halin yanzu. Da wannan muke cewa a wato mu tara a shirinmu na wato ranar Litinin mai zuwa insha Allahu. Ma'asalam.